Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Bafa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar katsewar wutar lantarki a Spaniya da Portugal ta sanya miliyoyin mutane zama a cikin duhu. An soma shari'a a kotun ICJ game da matakin Isra'ila na toshe hanyoyin shigar da kayan agaji ga Falasɗinawa a matsayin makamin yaƙi. A Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta zargi gwamnatin ƙasar da gazawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Baya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka ƙaru, akwai kuma sabbin wurare da da ba a san da rikici a wurin ba, amma yanzu an samu rikici. Wannan ya nuna akan cewa harkar tsaro ba wai gyaruwa take ba, ƙara taɓarɓarewa take yi sosai sosai.
A makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, dillalan filaye ne suka yi Allah wadai da wasu mutane da aka kama na sayar da filayen gwamnati ba bisa ka'ida ba a Yamai da kewaye.
Sai mu ce mun yi Allah wadai da irin wannan abu. Kowa ya ga rashin gaskiya sani, kuma kowa ga gaskiya santa. To bai kamata a tsince ka cikin rashin gaskiya ba.
To za mu je ƙasar Ghana, inda ƙasar ta shiga sahun ƙasashen duniya da ke amfani da fasfo na Latironi, duk a cikin shirin, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Miliyoyin mutane a Sipaniya da Portugal na cikin yanayi na duhu sakamakon katsewar wutar lantarki. Lamarin ya shafi harkokin sufuri da sadarwa da kuma harkokin kasuwanci da dama. Asibitoci kuma suna gudanar da harkokinsu yadda aka saba saboda suna amfani da injinan janareto.
Lo que vamos a hacer desde el Gobierno de la Comunidad de Madrid es
Shugabar gwamnati a yankin Madrid kenan take cewa abin da za mu yi shine mu nemi gwamnatin tarayya ta ayyana shiri na gaggawa don sojoji su kare doka da oda. Kamfanin hasken wutar lantarki na Sifaniya ya ce an gyara matsalar a yankunan arewaci da kudancin ƙasar. Har yanzu dai ba a san abin da ya janyo matsalar ɗaukewar wutar lantarkin ba. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da tsagaita wuta ta kwana 3 a yaƙin da ƙasarsa take yi da Ukraine. Matakin zai soma aiki ne a ranar 8 ga watan Mayu, lamarin kuma da ya zo daidai da ranar tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Fadar Kremlin ta ce a shirye take ta yi zaman sulhu ba tare da wasu sharuɗa ba. Sai dai bata amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon wata guda da Amurka ta ba da shawarar a yi ba, wadda kuma Ukraine ke goyon baya. Tun farko Mr. Putin ya gode wa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un saboda samar da sojoji don taimakawa Rasha a yaƙin da take a Ukraine. Wani babban jami'in Falastinu ya shaida wa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke Hague cewa Isra'ila na toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan agaji ga Falastinawa a matsayin makamin yaƙi. Ammar Hijazi ya shaida wa kotun cewa kusan dukkan Falastinawa ba sa samun ruwan sha, sannan kuma wuraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ajiye kayan agaji yanzu babu komai a ciki.
It's been nearly 2 months when nothing has
Daraktar sadarwa a hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falastini kenan take cewa kusan wata 2 kenan babu wani abu da ya shiga Gaza, babu ruwa, babu hatsi, al'umma ce da kacokan ta dogara kan kayayyakin agaji. Kotun ta soma zaman sauraron bahasi na kwana 5 domin yin nazari kan nauyin da Isra'ila take da shi na samar da jin kai a Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye. Isra'ila ta gabatar da jawabin kare kanta a rubuce, sai dai da yake magana ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa ya ce zaman kotun wata dabara ce ta musgunawa a ƙasarsa. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan jin kai zuwa Gaza kusan wata 2 da suka gabata kenan, lamarin da ke ƙara janyo gargaɗi na fuskantar ƙarancin abinci da yiwuwar fadawa matsalar yunwa. A makon da ya gabata ne hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar cewa ta rage yawan kayan abincin da take da su a Gaza.
With the blockade in place now for over 50 days.
Wata jami'a ƙungiyar Save the Children kenan take cewa yanzu da aka toshe hanyoyin shigar da kayayyakin jin kai tsawon fiye da kwana 50, abin da muke fargaba kenan yara za su riƙa mutuwa sakamakon yunwa. Hukumar ta ce tana tsammanin abincin da ake dafawa a yankin Falastinu zai ƙare cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Isra'ila ta ce tana ƙoƙarin matsa lamba kan Hamas ta saki dukkan mutanenta da take riƙe da su tsawon fiye da watanni 18 bayan hare-haren 7 ga watan Oktoba.
Manyan limaman cocin Katolika da ke ganawa a fadar Vatican sun ayyana ranar Larabar makon gobe a matsayin ranar soma shirin zaɓen magajin Paparoma Francis. Manyan limamai 135 ne suka cancanci su yi zaɓe, inda za su kasance cikin cocin Sistine ba tare da sanin duk abin da yake faruwa a duniya ba. Limaman da suka zaɓi marigayi Francis sun shafe kwana 2 suna kaɗa ƙuri'a, amma wasu na ganin zaɓen na wannan karan zai iya ɗaukan dogon lokaci, kasancewar galibin manyan limaman da Francis ne ya naɗa su sun fito ne daga ƙasashe masu tasowa, sannan kuma ba su san junansu sosai ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai shirin, inda kamar da kuka ji a labaran duniya, wani babban jami'in Palestine ya shaida wa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke Hague cewa Isra'ila na toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan agaji ga Falasɗinawa a matsayin makamin yaƙi. Ammar Hijazi ya shaidawa kotun cewa kusan dukkan Falasɗinawa ba sa samun ruwan sha. Sannan kuma wuraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ajiye kayan agaji yanzu babu komai a ciki. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Kotun Duniya ta ICJ ta soma zaman kwanaki 5 na sauraron ƙararraki domin duba hukunce-hukuncen shari'a kan Isra'ila game da hana kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza da yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye. Isra'ila dai ta miƙa rubutacciyar sanarwar ne domin kare kanta. Sai dai da yake magana a birnin Kudus, ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce shari'ar wani ɓangare ne na tsanar da ake yi wa ƙasar.
This case is part of a systematic
Wannan shari'a wani ɓangare ne na zalunci da kuma neman a mayar da Isra'ila saniyar ware. Cin zarafin tsarin shari'a na ƙasa da ƙasa ne da kuma siyasantar da lamarin. Babu wata ƙasa mai bin demokaradiyya ko rashin bin demokaradiyya da aka gabatar a kotunan kamar Isra'ila. Babu wata ƙasa da ake wa shari'a iri biyu kamar Isra'ila.
A bara ne dai, Isra'ila ta haramta hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗina aiki a Gaza, inda ta zargi UNRWA da kasancewa matattarar ƙungiyar Hamas, zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi fatali da shi. Isra'ila dai ta ce ta katse kayan agajin ne saboda yana tallafawa 'yan Hamas. Amma da yake magana da BBC, mataimakin shugaban ƙungiyar MSF a Gaza, Dr. Muhammad Abu Mugaisib, ya ce bai ga shaida akan hakan ba.
Personally and when MSF as well, we didn't see it on my
Da kaina da kuma MSF ba mu gani ba da idanunmu cewa Hamas na samun tallafin abinci. Amma abin da muka gani shine mutanen gari suna wawashe motoci saboda ba su da komai, ba su da kuɗin shiga, ba su da abinci. Ina nufin suna cikin yunwa a yanzu. Al'amura sun ƙara tsananta. Don haka nema muke neman a ci gaba da buɗe cibiyoyi don ba da damar shigar da kayan agaji. Saboda hana irin wannan aiki da kuma ƙoƙarin kada a yi amfani da wannan agajin a matsayin makamin yaƙi.
Kusan watanni 2 da suka gabata, Isra'ila ta dakatar da duk wasu kayayyakin jin kai zuwa Gaza, lamarin da ya haifar da gargaɗin tsananin ƙarancin abinci da yunwa.
A gaida Usman Minjibir da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi gwamnatin ƙasar da gazawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan na zuwa ne bayan wasu rahotanni na kashe mutane 20 a wani ƙauye da ake haƙar ma'adinai a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cikin sanarwar da ƙungiyar ta Amnesty International ta fitar, ta sanar da cewa an kashe akalla mutane 54 a cikin hare-hare daban-daban a yankin na arewa maso yammaci da tsakiyar Najeriya, kamar jihar Benue, Kwara da Zamfara. An kuma kona wasu mutanen 26 kurmus bayan da 'yan bindiga suka kai musu hari a ƙauyen Goburawan Cali, a wurin da ake haƙar zinariya ta hanyar gargajiya a ƙaramar hukumar mulki ta Maru a jihar Zamfara. Isa Sanusi shine babban jami'in ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya.
Gaskiya abin da yake faruwa tun daga farkon watan Afrilu zuwa yanzu abin tsoro ne, abin tada hankali ne, domin baya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka karu, akwai kuma sabbin wurare da da ba da rikici a wurin ba, amma yanzu an samu rikici kamar a karamar hukumar Kayama da ke jihar Kwara da wasu wurare a jihar Kwara din. To wannan abin tsoro ne, wannan ya nuna akan cewa harkar tsaro ba wai gyaruwa take ba, ƙara taɓarɓarewa take yi sosai sosai, domin a cikin wannan watan na Afrilu Kawai muna ci gaba da ƙididdiga yawan mutanen da aka kashe abin mamaki ne kuma abin tsoro ne, domin ba a taɓa ganin irin wannan ba. A baya an yi kashe-kashe, amma wannan karan abin daban yake, domin ana samun ƙarin hare-hare inda ake rasa rayuka, sannan ƙungiyoyi da suke ɗauke da makamai suna ƙara ƙarfafa ayyukansu da kai hari da ƙona ƙauyuka da sace mata da sace 'yan mata da ƙona dukiyar mutane da sauransu.
Bugu da ƙari, a jihar Borno wasu manoma guda 14 ne 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kashe a yankin Fulka a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gwoza. Komi ƙungiyar ta Amnesty take ganin ya kawo wannan lamari? Sai ya ce.
To, akwai abubuwa da yawa, duk da cewa ka san harkar tsaro harka ce mai sarƙaƙiya sosai. To amma mu a ganin mu abin da yake faruwa shine dabarun da gwamnati take amfani da su wajen yaƙi da waɗannan ko kuma kare rayukan mutane suna da rauni kuma ba sa yin tasiri. To kamata yayi su sake dabara. Sannan na biyu kuma, ka sani akan cewa a sha'anin mulki da gwamnati a Najeriya a yanzu an fi fifita harkar siyasa da batun zaɓe, zaɓen ma da nan da shekara 2 da wani abu za a yi shi. Abin da aka fi mai da hankali a kai kenan fiye da kare rayukan mutane. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya dami mutanen da suke cikin gwamnati da waɗanda suke riƙe da mukamai, shine ya za a yi su ci gaba da mulki ko kuma ya za a yi su ci zaɓe, ba wai me muka yi wa al'umma ba, ina rayuwar mutane take ciki, shin mun gyara musu rayuwarsu, rayuwarsu ta ci gaba fiye da da, sannan mun kawo wani bambanci a rayuwarsu ta bara da kuma ta bana. To babu wannan.
Amma gwamnati nan tana cewa tana yi bakin kokarinta, dan ko kwanan nan shugaban ƙasa ya hito ya ba da wa'adi ga jami'an tsaro na kawo ƙarshen wannan lamari.
To a irin wannan wa'adin na je kana yi ka ne, Buhari sau nawa yana bada irin wannan wa'adin? Ba ya yi shekara 8 ba, sau nawa Buhari yana cewa a ya bada wa'adi a yi kaza, amma abin ya ragu, ba raguwa ya ba, sai karuwa yake yi. Irin waɗannan maganganu ne na siyasa da shugabanni suke yi domin a ɗauka kamar ko sun damu da abu ko kuma su nuna mutane cewa suna damuwa da abin da yake faruwa.
Game da kuma abin da ƙungiyar ke son ta ga gwamnatin Najeriya ta yi, ga ƙarin bayanin da ya mani.
Na farko dai ya kamata gwamnati ta fifita kyautata rayuwa da tsaron lafiya da rayuka da dukiyar mutane fiye da siyasa da kuma harkar jam'iyya. Ya kamata su fifita wannan akan batun zaɓe.
Lamarin kai hare-hare a cikin al'umma a yankunan karkara na Najeriya na ci gaba da ta'azzara lamarin tsaro a faɗin ƙasar. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar NDLEA ta sanar da kama miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi da kuɗinsu ya haura naira miliyan 1,000. Hukumar ta ce ta yi wannan kame ne a jihohin Legas da Kano da kuma Jigawa, inda a cikin mutanen da aka kama har da wasu mata 'yan ƙasashen waje guda uku. Matsalar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta zama ruwan dare, inda masharhanta ke cewa iyaye da al'umma baki ɗaya su haɗa kai wajen yakar matsalar. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta NDLEA ta fitar, ta ce jami'anta sun yi nasarar kama wata tabar wiwi mai ƙarfin gaske wadda aka yi safararta daga ƙasar Canada a wani otal da ke birnin Legas, wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 1,000 da miliyan 42 da dubu 500. Sannan kuma aka kama wasu mata uku 'yan ƙasar Ghana. A gefe guda kuma hukumar ta ce bayanan sirrin da suka samu ya kai ga kama ƙwayoyin tramol da ruwan kodin a Kano. Sannan kuma an kama ƙarin wasu ƙwayoyin a jihar Jigawa, waɗanda hukumar ta ce an yi niyyar safararsu zuwa jamhuriyar Nijar ne ta jihar Yobe. Abubakar Idris Ahmad shine kwamandan hukumar na jihar Kano, kuma ya yi min ƙarin haske game da kamen da suka yi a Kanan.
Mun samu kama jarka-jarka na ruwan codeine wanda mutanen sun shigo da shi suna ƙoƙarin a'aunawa kenan a cikin kwalabe wanda za su riƙa saidawa, wanda kuma mun san shi ma codeine irin haɗarin da yake da shi musamman ga matasa. Sannan kuma har ila yau akwai wata dattijuwa da aka samu, ita ma an kama ta da ɗaurin wannan sinki-sinki na ɗaurin tabar wiwi a gidanta a cikin ɗakinta.
Kwamanda Abubakar ya ce suna gudanar da bincike inda suke fatan kai waɗanda ake zargin kotu.
Su waɗannan kayayyaki dama za mu amfani da su a matsayin saida ne don laifin da waɗannan mutane suka yi. Kayayyaki ne wanda za mu kai su kotu. Kotu tana da dama ta ajiye kayayyakin a wajenta, kuma tana da dama ta ce mu ci gaba da ajiye mata kayayyakin nan har sai ran da ta ƙarasa yanke hukunci akan waɗannan mutane. Kuma yawanci dama idan an ƙarasa yanke hukunci a kai, kotu takan sa rana ne a lokacin da za a yi destroying waɗannan kayayyaki, wato a ƙone su. Kuma wannan ƙonewa da muke yi a koda In za a yi su akan yi su a bainin jama'a ne, mukan gayyaci kowa da kowa ya zo wajen domin ya sai da cewa ga irin ababen da aka ba mu dama mu kona, kuma mun kona su a zahira kuma a gaban kowa.
Rahotanni na cewa matsalar safarar miyagun ƙwayoyi na ci gaba da ta'azzara a sassan Najeriya, duk kuwa da ya kuwa da faɗakarwar da ake yi wa jama'a game da haɗarin ta'ammali da su. Jihar Kano na cikin wuraren da matsalar ta katutu, inda ko a baya-bayan nan ma sai da jami'an 'yan sanda suka kama ƙwayoyin tramol da kuɗinsu ya kai naira miliyan 150. Bayanai na cewa a irin waɗannan abubuwan maye da ke kubucewa su shiga cikin al'umma akwai ice da arungumi zaki da kuma fara masu matuƙar haɗari waɗanda suke ƙara bazuwa a cikin al'umma. Lamarin da ya sa hukumar mata NDLEA a Kano ta ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi da matsalar mai taken Operation Hana Maye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To hakanan yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 16, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, bi da minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Bafa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu ji laifin da wani minista a Namibia ya yi da ya janyo aka dakatar da shi daga mukaminsa, amma kafin nan bari mu je makwabciya jamhuriyar Nijar, inda hukumar 'yan sanda ta ƙasar ta ce ta sanar da bankaɗo wata badakalar sayar da filayen gwamnati ba bisa ka'ida ba a Yamai da kewaye. Hukumomin shari'ar ƙasar sun sanar da kama dubban takardun filaye da tambari daban-daban na bogi na ma'aikatu da kamfanonin gwamnati da miliyoyin kuɗaɗe da kwamfutoci. Wannan badakala dai ta yi dalilin sayar da filayen gina makarantu da asibitoci da ma wuraren shaƙatawa a cikin birnin Yamai da wasu ƙauyuka na kusa da birnin. Karotan da Cima'ila Isfu ta aiko mana.
Hukumar 'yan sandan ƙasar ta Feji ce ta taka rawar wajen wargaza wannan babban gungu da ya ƙware wajen ƙirƙirar ayyukan ƙarya na canza hilaye da rarraba hilayen jama'a ba bisa ƙa'ida ba, cin hanci da rashawa na jami'an gwamnati da masu zaman kansu, da kuma safarar kuɗi a Yamai da Karma da ke jihar Tillaberi yankin Kwalo.
C'est les actes de cession de la société Valimo qui fait du lotissement.
Babban mai shigar da kara na gwamnati Usman Baidu ne ya bayyana kamun mutanen 22 da ke da hannu a badakalar. Ya ce binciken da aka gudanar ya bayyana muhimman bayanai irin su shirye-shiryen aika-aika, ƙarya da ke da alaƙa da aikin sayar da ajiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, canja tambari da sa hannun hukuma. An kama mutanen 22 tare da gurfanar da su a gaban kuliya bisa laifin almubazzaranci da dukiyar jama'a, jabu da yin aiki da jabu, takardun sata, wadatar dukiyar haram, halasta kuɗaɗen haram, cin amana, haɗa baki da ƙungiyar masu aikata laifuka da sauransu.
Et les actes frauduleusement délivrés, vous n'arrivez pas à faire la différence puisque c'est les mêmes signatures.
Sakamakon binciken da jami'an leƙen asiri na ƙasa suka yi aikin ya nuna girman damfarar da aka shirya wajen gudanar da filayen. Masu yin aikin na jabon sun hari wasu filaye ne a wasu manyan awo na unguwanni irin su Valimo Kohinza, Valimo Karsamba, Bosai Bangu, Plateau, Kallai Plateau da sauransu. Lamarin da masu harkar filaye irin su Dauda Tankama suka yi tar da shi kamar haka.
Wasu da suka samu dama suke laɓewa wani wuri suna takardu na banza, sai mu ce mun yi Allah wadai da irin wannan abu, saboda sana'a ka kama ta da hannu biyu. Duk lokacin da za ka gani an za a tsara rashin gaskiya, kowa ya ga rashin gaskiya sani, kuma kowa ga gaskiya santa. To bai kamata a cince ka cikin rashin gaskiya ba. Da su ma'aikatan da su dillalan wanda suka shiga cikin irin wannan tabi'a, sai a ba gawa kashi don mai rai tsoro.
Sai dai Madam Bubakar Hajiya Zainabu, magatakarar ƙungiyar ƙwadago ta masu harkar filaye Spain, ta kira ga hukumomi da su tsaftace wannan sana'a su kuma hukunta mai laifi, wanda bai da laifi a sallame shi.
Wanda ya yi laihin shi, sandan laihin shi ta bige shi, wanda bai yi laihi ba kuma a wanke shi. Kowa tsoro yake, da an ce ma kare kake saida, in an ce hili kake saida, kai da barawo duk ɗai. Paske ba a san mai gaskiya ba a san mara gaskiya. Cikin lotisar akwai masu aiki fi sabilillahi, akwai kuma masu yaudaran mutane. Mu dai mun yarda da justice ɗinmu, kuma muna jinjina ma 'yan sandanmu da ba su kwana da dare, ba su kwana da rana don su sa mutane kowa ya shiga cikin hakkin shi.
A yayin samamin da aka gudanar a wani ɓangare na binciken, 'yan sanda sun yi nasarar kama takardun canza filaye guda 2,308 na bogi.
Da kuma takardun bogi guda 12. Masu binciken sun kuma ƙwato takardun mallakar fili guda 77. A fannin hada-hadar kuɗi, an kama jimillar kuɗaɗe sefa miliyan 23 da jaka 517 da dala 60. A yayin binciken kuma 'yan sanda sun gano tambarin hukuma guda 20 na jabu wanda aka yi amfani da su wajen halasta takardun bogi.
A gaida Cima'ila Isufu. Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda ƙasar ta shiga sahun ƙasashen duniya da suke amfani da fasfo na Latironi a wani yunkuri da gwamnatin ta ce na daga cikin matakan da take ɗauka don inganta tsarin samar da fasfo a ƙasar. A cewar ministan harkokin wajen ƙasar, an bulo da sabbin fasfo ne a wani mataki da ma'aikatar ke ɗauka da nufin inganta tsaron fasfo da kawar da tasirin dillalai da kuma inganta gaskiya a tsarin neman fasfon. Karotin da wakilin Fuad Adam ya aiko mana.
Akalla ƙasashe 140 a duniya ne suke amfani da fasfot ɗin da ake sanya masa chip ko kuma electronic passport, inda ƙasar Ghana ita ma a yau ta shiga jerin ƙasashen duniya da suke amfani da wannan fasfo na zamani. A cewar Mr. Sam Okudzeto Ablakwa, ministan harkokin waje na ƙasar, wannan sabon fasfo na daga cikin wani ɓangare na sauye-sauyen da ma'aikatar tasa ke aiwatarwa a bana da nufin inganta tsaron fasfo da kawar da tasirin dillalai 'yan bani na iya da kuma inganta gaskiya da tsarin neman fasfo ɗin. Daga cikin matakan ci gaban da aka ɗauka, ya ce akwai kuma ƙaddamar da yin fasfo a cikin kwana ɗaya kacal da tura fasfo ɗin ta hanyar isar da saƙo da kuma bin diddigin fasfo ɗin ta hanyar imel. Bugu da ƙari da rage kashi 30% na kuɗin yin fasfo ɗin. Haka kuma wannan sabon fasfo na e-passport yana iya sanya duba bayanan matafiya cikin sauƙi, kuma da taimakon wani tsarin tsaro na PKD. Wannan e-passport na iya taimakawa jami'an tsaro a filayen tashi da saukar jiragen sama wurin gano barazana ga ƙasashe. Yayin da filayen jiragen sama na duniya.